Ta'addan ƙasar Nijar sun fito sun bayyana irin abin da suke so gwamnatin Abdulrahman Tchiani ɗin ta yi masu a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda yanzu haka suka bayyana ƙudurin nasu wanda ake ganin kamar kuma ba zai iya karɓuwa ba ga shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, sai ku fara biyo mu da subscribe ba tare da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. 'Yan ta'addan da ke zaune a cikin ƙasar Nijar na kashe-kashen ƙungiyoyin ta'addancin na cikin ƙasar Nijar sun fito sun bayyana ƙudurinsu ga gwamnatin Abdulrahman Tchiani, wanda suka tabbatar mai da cewa idan dai har suna yana so su dawo kan layi, dole sai ya cika masu wasu ƙudurruka da suke da shi. Su dai kuma wannan ƙudurin nasu ya yi tsauri da yawa, yayin da suka fara da cewa in dai har kana so mu lamunta da abin da kake so na cewa mu dawo kan hanya kuma mu dawo daidai kuma a yi zaman sulhun da mu, ya kasance lokacin da za a yi zaman ya kasance babu ƙasar Mali kuma babu ƙasar Burkina Faso a cikin zaman da za a aiwatar. Haka zalika ga buƙatar da kai akan cewa kana so mu dawo daidai, shi ma akwai wani sharaɗin na daban, wanda Idris Madaki shine yake bayyana hakan, kuma shugaba ne na 'yan ta'adda na wata ƙungiya. Lallai babu shakka ya bayyana cewa sai dai Abdulrahman Tchiani ɗin ya yi murabus, ya sauka daga kan kujerarsa, a dawo da Bazoum a bashi mulkin sa ya ci gaba da gudanarwa a ƙasar Nijar, kuma a sake shi a kwance duk wata tuhuma da take kansa. Wannan da ya bayani na 'yan ta'addan ya yi matuƙar ɗagawa al'ummar ƙasar Nijar hankali, haɗe da cewa wannan lamari ba lalle ne ya yi ba, ta yadda su kansu suke da buƙatar cewa shugaban ƙasar Nijar ɗin ya sauka daga kan kujerarsa ta mulkin ƙasar Nijar ɗin, tare da nemo Abdulrahman, tare da nemo shi kansa tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya bashi wannan karaga ya ci gaba da aiwatarwa a cikin ƙasar ta Nijar. A daidai wannan lokaci ba mu da wani abin cewa in bayan mu zira ido mu ga wannan mataki shi kansa Abdulrahman Tchiani zai ɗauka akan batun 'yan ta'addan na cewa ga abin da suke so a aiwatar masu a cikin ƙasar ta Nijar. Lalle babu shakka su kansu 'yan ƙasar Nijar ɗin abin da suke so su ga menene abin da zai faru yanzu haka da wannan buƙatuwa da su 'yan ta'addan suka yi. Da cewa 'yan ta'addan an yi kira a gare su ne akan ana so su dawo hanya, duba da cewa shi kuma Abdulrahman Tchiani ya bayyana cewa ba ƙudurin kansa ba ne kiran 'yan ta'addan, su dama 'yan ta'adda kamata ya a ragargaje su da irin ta'addancin da suke aikatawa. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau akan 'yan ta'addan ƙasar Nijar da kuma irin kira ga gwamnatin Abdulrahman Tchiani, gwamnatin mulkin sojan da suka yi na ƙasar Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking don jin menene martanin da shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin zai mayar akan 'yan ta'addan. AMD TV Hausa, AMD TV Hausa ta ku ci.